أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Matsala dai ta sanyin nan, subhanallah, ta zama ruwan dare. Kowa za ka ji sanyi sanyi, kuma sanyin ya karkasu. Akwai sanyin mara, akwai sanyin ƙashi, akwai amosani, akwai mura, akwai tari. So duka dai shi yasa ake ta ƙara zurfafa bincike akan abin da ya shafi shi maganin sanyin, ba don komai ba domin ku haɗa, ku jaraba, ku yi amfani da shi. Idan an samu nasara, ku sanar da bayin Allah duk inda suke kamar yadda aka sanar da ku, sai a yi tarayya cikin ladar, sai cututtukan su ragu, sai a samu nasara. Amma ban ga amfanin ɓoye ilimi ba. Allah ya baka ilimi na yadda za ka sanar da al'umma, amma sai kai ta ɓoyewa. To me amfanin ɓoyewar? In ka ɓoye, waye asara? Kai kai asara. Abin da ka fitar da shi ka faɗa shine ribarka. Almal, kuɗin da za a baka, wannan iyakacin shi a baka ka sai da magani ka ci kai abin da za ka yi. Amma wancan da ka faɗa shine sadakatar jariyarka. Saboda haka masu magunguna, ku fito da ilimi a gaya wa bayan Allah. Bayan Allah suna ƙoƙarin haɗa magunguna. Ku karantar da mu, mu za mu gaya musu. Duk wani wanda ya san wani laƙani na magani wanda ya shafi jiki, ya sanar da Akarami, in Allah da zan sanar da al'umma. Duk maganin da ka san an gwada shi kuma yana yi abin da ya shafi jiki na ɗan adam, na ce ku gaya min, ni kuma zan gaya ma al'umma. Wannan alƙawarin ɗaukar ma kaina. So alhamdulillahi, wannan matsala ta sanyin ƙashi da ake ta fama da ita, gwiwa ta riƙe, ƙugu ya riƙe, kafaɗu su riƙe, jijiyoyi duk su rirriƙe. To ga wanda yake fama da irin waɗannan matsaloli na sanyin ƙashi, ga wasu abubuwa da za a tanada wanda za a yi amfani da su domin a samun waraka cikin yardar Allah. Abin da za a samu abubuwa ne wanda ba sa wuce kala uku, su ne za a haɗa. Na farko, zan muku haɗi yanda daidai gwargwado, yanda wannan haɗin ba zai wuce sati ɗaya zuwa sati kwana 10 ya ƙare ba. Zan muku haɗi wanda bai wuce kwana 10 ba ko sati ɗaya. To kai in ka zo za ka yi haɗin wanda ya wuce kwana 10 ko sati ɗayan, na ɗora ka a hanya kawai sai ka riɓanya. Ka ga in an ce sati ɗaya za ka yi, na sati 2 ka ga ninkawa za ka yi. In aka ce na sati 3, ka ga ninkawa sau biyu za ka yi. Abubuwa ne na ce guda uku rak su za a samu. A riƙa tafasawa ana sha kamar shayi. In dai sanyin ƙashi ne a cikin jikinka yake, bi iznillahi rabbi, duk inda kai wata ɗaya kana wannan, za ka kira kai mana addu'a, in dai ba marowaci kake ba. Kai ko baka kira kai mana addu'a ba, ko kai tsakaninka da Allah kai mana addu'a. Za ka samo namijin goro guda biyar. To sarkin tambaya, rubuta, ka kira ni ka ce in gaya ma yadda za ka haɗa. Rubuta: namijin goro guda biyar, a ɓare ɓawon, a daddatsa shi ko a ɗan daddaka shi, a shanya shi a rana ya bushe. Ce min ɗaya. Na biyu, za a samu ɗanyar citta, ba busasshiya ba, Ɗanyar ake so a samu masu 'yan girma guda biyu, a feffere ɓawon, sai a daddatsa su, ita ma sai a yayyanka ta, a busar da ita. Wannan so ake kai da kanka. Kar ka ce to me yasa ba za a ɗauki ɗanyar ba, a'a wai busassan ba, wannan ɗanyar ake so. Yadda aka ba da magani haka za a yi, ba yadda kaga kai yayi maka ba, a'a. Yadda aka faɗa, akwai dalilin da yasa aka ce aka faɗa hakan. Akwai sinadaran da za su yi amfani, akwai kuma wanda wani zai tada wani. Wannan wani ilimi ne mai zaman kanshi. Sai me? Sai tafarnuwa ƙwallo uku. Tafarnuwa kun san ta, ƙwallo ƙwallo ce kamar albasa. To ƙwallon ƙwara uku, 'yan madaidaita wanda muka sani, ba irin gingima gingiman nan ba, a'a, 'yan daidai ɗin nan. Sai a ɓaɓɓare ta ita ma, a daddatsa ta, sai a busar da ita a rana, duka a rana. Kar a ce a busar a inuwa ko kaza. Wasu za su kira su ce to ka ce a busar, duk yadda kai wallahi wani sai ya kira ka ya ce maka to can ɗin can ya za a yi. Tabbas ɗan adam ajizi ne. So waɗannan abubuwa su za a haɗa kamar yadda na lissafa. Namijin goro guda biyar, citta masu ɗan girma guda biyu, sai mai tafarnuwa ƙwallo uku. To waɗannan su za a haɗa su a shanya su su bushe. In sun bushe sai a haɗa su guri guda a dake su ko a niƙa su su zama foda, su zama gari. Idan sun zama gari sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana zubawa a cikin ruwan ɗumi ko ruwan zafi. Idan ya ɗan abin ga dalam dalam haka inda za a iya sha kamar shayi, sai a tace sai a sha. Da safe bayan an ci abinci sai a sha ƙaramin cokali. Da daddare bayan an ci abincin dare a ɗibi ƙaramin cokali a sha. To wannan haɗin zai kai maka sati ɗaya aƙalla ƙila ko kuma bai kai ba. So wannan shine haɗin. In ka ga dama ka haɗa da dama. Mata na sha, yara suna sha, manya suna sha. Don Allah a gwada. Kuma in an gwada duk abin da aka ji, ina maimai abin da ya sa ba za ku gane cewa da nake a gaya ma wasu ba. Wallahi la'azim baka san inda za ka dace ba. Wallahi rayuwar nan ta duniya baka san iya ina ne Allah subhanahu wata'ala duk aikace aikacen nan da kai na alkhairi, wallahi baka san wanda Allah zai amsa ba. Kakkai mamaki abin da baka taɓa tunani ba shine Allah ya amsa, kuma shine sanadiyar shiganka aljanna. Shi yasa nake cewa a gaya ma wasu. Wasu suna yi wallahi za su ɗauka su yi kuma su samu waraka. Wallahi tsindim kana cikin ladar. Muna fatan za a gwada. In an gwada a sanar dai. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.